Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, sai yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu gabatar muku da takaitaccen jawabin Professor Usman Yusuf wanda ya game da darasin da ya ɗauka a prison bayan da aka gurfanar da shi a EFCC, daga nan aka wuce da shi prison ɗin Kuje. A Professor ya tsokaci game da yanayin da ya samu prison da yadda ya ga matasa a cikin prison, wanda hakan ya sa ya ɗauki darussa da dama waɗanda za mu ji su ya yi bayanin su filla-filla a cikin bidiyo mai kimanin minti 5. Tabbas waɗanda suke zuwa prison sun kasu kaso biyu, wasu masu hankali, wasu mahaukata. Don mai hankali idan aka kai shi wannan waje, da farko zai ɗauka cewa zuwan shi wannan waje jarrabawa ce. Allah subhanahu wataala na iya jarraba shi da abin da ya so. Na biyu, zai yi ƙoƙari ya ganimanci wannan lokaci wajen yin ayyukan da'a, misali karatun Qur'ani, yawaita salatin Annabi, istighfari, ayyuka na alkhairi dai waɗanda sanda yake a sake ba shi da damar yin su. To zai samu damar da zai wannan. Haka zalika zai taimaka masa wajen ya samu lokaci da zai riƙa tunani, yana tuna abubuwa waɗanda ya kamata a ce yayi, saboda galibi ɗan adam baya samun tunani cikakke sai ya samu natsuwa a gurin da babu hayaniya, babu kowa, babu wayar hannu. To a lokacin zai iya samun tunani mai kyau. To duka mutum zai iya amfani da wannan damar a matsayin jarrabawa. Haka zalika zai amfani da wannan jarrabawa a matsayin wata dama da zai ɗauki darasa a wannan prison wajen bibiyar mutanen da suke tare, waɗanda suke makwabtansa ne, da jin labaransu, me ya kawo ka prison da sauransu. Haka zalika zai iya ɗaukar darasin lahira, cewa nan fa a duniya yake, ba mutuwa ya ba, an kawo shi an killace a nan, ba ya ganin matarsa, ba ya ganin 'ya'yansa, sai sun kawo mai ziyara. Idan nan ana iya kawo mai ziyara, in nan wataran ana iya beli ko akwai na fita. To fa mutum ya je lahira, ya je inda ba ma a kawo ziyara din, an kawo ziyara ma ba za ka ga mutum ba, ba zai ganka ba, sai dai ya zo kabarin ka ma addu'a ya tafi. In wani abu ya riske ka, Allah ne ya san maka da wannan abu. Daga nan har zuwa tashin alkiyama, mutum ya tunanin prison din wuta waccan an shiga, ko dai ba za a fito ba saboda shirka, ko kuma za a fito din sai bayan wasu shekaru masu yawa waɗanda mutum zai waɗanda Allah ya so. Duka zaman mutum a prison, shiga sa prison, zai iya ɗaukar darussa makamantan haka, da ma kuma ma darasin cewa mutum ya kiyaye laifi, ta iya laifin da da kai wannan prison din wanda zaka iya fitowa ne, to ya kuma in kai laifin da ɗaurin rai da rai ne, da sauran darasa wanda mai hankali zai iya.
Zan gaya muku darussan da na samu akan wannan jarabawa da Allah ya azama ni. Kwana 6 ina tsare a EFCC, kwana 24 ina Kuje. Amma wallahi duk wannan abin da na shiga, wallahi ji nike kamar Allah ya ɗauke ni daga wannan hayaniyar waje ya kai ni ciki, yana tsare ni daga wani abu. Hankali na bai tashi ko su ɗaya. Na tuna da hasbunallah wa ni'mal wakil. Babu wani abu da zai damu, da zai ba wani tsoro. Allah ne kawai abin tsoro. Darussan da na koya shine duka wurin 90% yaran da ke Kuje prison yara ne. Akwai masallaci, katon masallaci, salloli biyu kawai ake yi a jami'i, zuhur da asar. Me yasa? Don saboda ana rufe su ƙarfe 6, ba a buɗe ya sai ƙarfe 9. Saboda haka ba a fajar, ba a magrib, ba a isha. Amma in ka zo masallacin nan, zuhur da asar cike yake, amma an zo masallacin juma'a duk a waje, duk a waje. Darasin shine muna tsaye ka faɗa da ka faɗa. Wannan kai ɗan Izala ne, ɗan ɗariƙa ne, ɗan Tijaniya ne, ɗan Ahmadiyya ne, ɗan Boko Haram ne, ɗan Darussalam ne, ɗan Shi'a ne. Ɗakin Allah muka zo muna addu'a, kowa yana da buƙatun shi yana gaya ma Allah. Darasin shi ne, ya malamai, ku ga yadda za ku yi ku jawo duk al'umma a ɗaure su su zama musulmai kamar yadda muke, a bar rarraba mu. Na biyu, akwai wani ɗan IPOB da ya zo ya same ni. An haife shi a asibitin da na yi NYSC shekara 43 da ya wuce. Ya zo ya same ni ya ce, "Sa, in aka tada mutane su yi sallah asuba, musulmai ba a buɗewa a cell ɗin, limami na can ana ta kira." Sai ya gaya mani, ya ce da musulmai sun gama nasu, sai mu Kiristan sai mu yi namu a wuri ɗaya. Ya ce kuma in wani abu ya faru da Krista, Za ka ga musulmai ke rugawa su kula da shi. Haka wani abu ya faru da musulmi, za ka ga kiristoci ke gudu da shi. Kun san abin da ya ce mani? Ya ce, "Oga, the division is outside." Ya ce duk bambance-bambancen a waje yake, a waje yake. Na uku, ya jama'a, Allahnmu ya hana, ya haramta ma kanshi ma zalunci, amma zalunci na gan shi a ce mutum yana jiran shari'a fiye da shekara 10. Na ga 'yan Shi'a shekara 14, shekara 11, da wasunsu da yawa fiye da shekara 10 ana jiran shari'a. Akwai zaluncin da ya wuce haka? Akwai zaluncin da ya wuce haka? Muna kira da gwamnati, don Allah don Annabi, a hanzarta yin shari'a. Kuma ba Kuje ba ne kawai, 80% duk a prisononin Najeriya suna jiran shari'a, suna jira. Na uku, akwai wannan hukuma ta 'yan sanda da aka ce ma SARS. Kun tuna an ce lokacin Buhari sadda suka yi ta wannan abin an fashe lokacin SARS ɗin nan, amma har yanzu suna nan. Manya-manyan gwamnati, shugaban ministan police musulmi ne, manya-manyan House da Senate musulmai ne. Ana kawo mana labarin da muke ji daga SARS, in aka kawo mana fursunoni ko aka kawo su, wallahi sai mun cire kuɗi mu biya kai su asibiti. Ba a ba su abinci, su zo mana kamar ƙwarangwal da ƙazuwa a jikinsu da yunwa. Ya jama'a, wannan jarabawa da Allah ya mani ya sa mani, ba abin da zan yi sai in gode ma Allah. Wallahi na ji daɗin zama na a wurin nan, don Allah ya nuna mani babban abu daban da shi, kuma malam ya sani ban da haƙuri, amma zamana nan Allah ya koya mana haƙuri. Kuma ba yadda za a in gode ma mutane enough. Addu'a, na sha addu'a, kuma na mutane godiya duka. Akwai wani pastor da ya zo daga Mubi, daga Mubi ya zo da mutanen shi, ya zo yi mana addu'a. So ya jama'a, akwai abin da Turawa suke kira our common humanity. Musulmi da Krista da Babarbare da waye, duk mu ɗan adam ne. Ya Allah, na gode wannan Allah jarabawa da Allah ya mani. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Na gode.
To Allah saka Profesa da alkhairi ya kuma kiyaye sake faruwa haka a nan gaba. A game da waɗannan darussa da ya ɗauka, ba shakka darussa ne ababen dubawa. Idan muka ɗauko maganarsa ta farko game da matasa waɗanda suke mabambanta ne, waɗanda suke haɗuwa su yi bautar Allah a masallaci guda ba tare da nuna ɓangaranci ko bambanci ba, kamar da gabanin lokacin sallan ma ba wanda yake kallon wani a matsayin wani addini wanda ba na musulunci ba. Gurin ya haɗa da ɗan Tijjaniya da ɗan Izala da ɗan Ƙadiriya da ɗan Shi'a, duka dai za a haɗu a yi bauta. Menene dalilin da yasa kai bai rabu a wannan waje ba? Za mu ji Farfesa ya kira ga malamai da su haɗa kan matasa. Kamar maganarsa tana ishara da saboda matasan sun je inda babu masu raba kansu. Dama galibi malaman addini suke tasiri wajen rabuwar kan mutane ta dalilin kawo abubuwan da suke da saɓani waɗanda ba su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su akai ba. Idan muka duba wannan magana ta Profesa Usman Yusuf, sallah Annabi Muhammad ne ya koyar, shi ya koyar da ita. Sallar nan dai ɗaya ce, da ɗan Tijjaniya da ɗan Ƙadiriya da ɗan Izala, ko ne alƙwala zai yi ainihin fuskanci alƙibla, ya ce Allahu, ya kabbara, ya iƙama. Misali ma dai a faru ladan ya kira sallah, a zo a yi sahu, liman ya zo, a yi kabbara, a yi ruku'i, a yi sujada, an gama a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita ce dai wannan sallah ɗin wacce Annabi Muhammad ya koya al'umma. Kaga kansu ya haɗu a kai, tunda gun ba abin da ake yi sai sallah ɗin, banda wannan zaman prison ɗin ne, tunda gashi ma yana cewa sallah ma ba kamar sau biyu ake iya yin jami'i. Wannan yana nuna maka kenan tun farko ma malamai suna da hannu wajen rabuwar kan mutane, domin ba sa ɗora mutane akan hakikanin abin da Annabi Muhammad ya ɗora al'umma. Inda a ce suna ɗora mutane akan abin da Annabi Muhammad ya ɗora al'umma, ai kai ba zai rabu ba. Yanzu dai ga sallah nan, tunda duka mun yarda Annabi ne ya ce ayi, to da a ce duk malamai za su ɗauko duk abin da za su koya mabiyansu abin da Annabi Muhammad ya koyar ne, kowane malami zai ajiye son zuciyarsa, ya ajiye ɗariƙarsa, ya ajiye ƙungiyarsa, ya ce to duk abin da Annabi Muhammad ya koyar bari in koya maka, ta yanda idan ɗan Tijjaniya ya gani zai ce eh, wannan abin da Annabi Muhammad ne ya koyar. Ɗan Izala in ya gani zai ce na da Annabi Muhammad ne ya koyar. Misali dai sallah ɗin, Dan Kadiriya in yi gani zai ce na yadda Annabi Muhammadu ne koyar. Dan Shi'a in yi gani zai ce na yadda Annabi Muhammadu ne koyar. Dan Kalakato wannan arne ne, ba a magana sa, bai ma yadda da annabin ba. Shi yasa ba za mu ba da misali da shi ba. Da haka duka waɗannan rukunai na ɓangarorin addinin Musulunci, Izala, Tijjaniya, Kadiriya, Shi'a, duka kowanne zai iya cewa eh, wannan sallah din Annabi Muhammadu ne koyar. Ko da an samu wasu 'yan bambance bambance, amma dai sun haɗa Annabi ne ya koda wannan sallah. To wannan misali ne akan komai, inda malamai duk abin da za su ɗora mutane abin da Annabi ne yayi, duk abin da Annabi bai bar su ki koya ɗora mutane akai, to ai kai ba zai rabu ba. Shi yasa malamai suke cewa sunna ita ce take haɗa kan mutane, bid'a ita ce take raba kan mutane. Duk wannan rabe-raben kan wallahi ta dalilin ƙari da rage a cikin addini ne. Da a ce malamai sun tsayar da mutane inda Annabi ya tsaye da su, to ai kai ba zai rabu ba. Shi yasa da Annabi ya tashi ya faɗi yanda ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran, wanda ya tsawon kwana zai ga saɓani mai yawa. Mai Annabi ya ce? Sai ce ku riƙi sunnata. Ya faɗi cutar kuma ya faɗi maganin. Cutar shine rabuwar kai. Dole ya tsawon kwana zai ga cutar za ta samu musulmi shine rabuwar kai. To menene maganin wannan rabuwar kan? Haɗuwa akan sunna. Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Haɗuwa akan sunnar Annabi da sahabbansa. Babu abin da zai raba kan mutane shine bid'a. Sai Annabi ya ƙara tsoratar da mu daga wannan cutar, ya mana rigakafi, ya ce wa iyyakum muhdathatil umur, ku kiyayi kagaggun abubuwa. Fa inna kullu muhdathatin biɗa ila akhir hadith. Almuhim, Annabi ya gaya mana cuta wacce za ta samu al'ummar musulmai, ya gaya mana maganinta, ya kuma gaya mana rigakafin maganin a cikin wannan hadisin. Cutar ita ce rabuwar kai, maganin shine riko da sunna, rigakafin shine nisantar biɗa. Da zarar mutum yayi wannan, to al'umma za ta haɗu, kansu zai haɗu, za su zauna lafiya, za su kuɓuta daga sharrin shaiɗan, za su kuɓuta daga bin hanyoyin wutar jahannama, za su tafi akan wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, ma'ana hanyar Allah da manzansa ɗaya ce, ba ta rarrabuwa. Duka musulmi akan ta suke, sai dai idan sun saba shine za su bi wasu hanyoyin, sai in sun saba shine za su bi wasu hanyoyin. Shi sace wala tattabi'u subula, kada ku bi hanyoyi, ma'ana hanyoyin da ba Allah da manzansa suka dora ku ba, za su rarraba ku da kan hanyarsa. To wannan ita ce musibar da ta samu mutane. Da haka a prison akwai darasi yadda mutane kansu ya haɗu, saboda babu masu raba kansu a wajen. Ba a bar sa ba masu abin da dama ba Annabi ne koyar ba, shine dai sallar nan ita ce kowa yadda addini ce. To ina ma a zahiri mahukunta za su shigo su tsaya tsayin daka wajen wato sa mutane duk abin da ba addini ba ne ya zo a hana yi, a tsaya kan asalin abin da aka yi a zamanin Annabi, da an zauna lafiya. Darasi na gaba daga cikin darasin da ya kamata a ce mun yi tsokaci a kai shine irin yadda ake danna haƙƙin mutane a prison. Wani a ajiye shi ba a yi masa shari'a ba tsawon lokaci, yayin da wani zaka tarar wato sanadi ne ma ƙarami yasa aka kawo shi. Wannan abun ba wani abu ne ya taka na karya ba, wannan abu ne tabbatacce. Inda a ce zaka bibi fursunoni ka riƙa tattauna da su, su riƙa baka labarin sanadin zuwan su, za ka yi kuka mai yawa, za ka tausaya musu. Da wannan ne muke ƙara kira ga hukumar da a ji tsoron Allah, tuna kan jami'an 'yan sanda, alƙalai, duka a daina kai mutum kotu a yanke masa hukunci kan abin da bai aikata ba sai ta tabbata da hujjoji da dalilai. Sannan idan ya aikata, bai kamata a kai mutum aje a ce an aje shekara 5, 6 ba tare da ya fuskanci hukunci ba. Kamata a ce mutum ya laifi, to a gurfanar da shi a kotu akan lokaci, a yanke masa hukuncin da ya cancance shi. Da haka wannan baraka ce a cikin ƙasarmu wacce za ta iya gayyato fushin Allah, kuma su masu yi din ba za su wange lafiya ba matuƙar sun wa wani ba da haƙƙi ba. Da haka wannan yana cikin abubuwa muhimmai waɗanda shi profesa ya je gano ya kuma ɗauki darasi wato a kansu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.